Littafin Rufaffiyar Zuciya kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Don bai san ta suma ba tsayin lokaci ko in ce awanni masu yawa sun wuce, sannan Don ya dawo cikin hayyacin shi, ya samu natsuwa sosai don jin zuciyar shi yake tamkar an cire mata wani abu mai nauyi da ya jima a kanta. Ina ga wanda ya gabata nan muka dakata, na gode sosai. Cikin sauri ya sauka, oh, cikin mutuwar jiki ya sauka daga kanta, hannu ya sa ya shafi fuskarta, sannan ya jawo ta jikinsa. Jin kamar ba ta motsi ya sa shi saurin tashi, cikin ruɗewa ya shiga jijjiga ta, amma babu alamar rai tare da ita. Tuni wasu zafafan hawaye suka shiga kwararowa daga idanuwan shi. A kiɗime ya shiga hura mata iska da bakin shi tsayin lokaci, sannan ta sauke ajiyar zuciya. A hankali ta buɗe idanunta, duk da babu wadataccen haske a cikin bedroom ɗin, amma hakan bai hana ta ganin hawaye a fuskar shi ba. Cikin sauri ta kai hannu tana goge mai. Cikin wata irin murya wadda ta gaji ta sha wahala ta ce, "Haba sweetie, kuka a irin wannan ranar? Haba don Allah ka bari." Murmushin farin ciki ya sake sannan ya ce, "Gani na yi kamar za ki tafi ki bar ni, dole na yi kuka." Murmushi ita ma Kausar ta sake sannan ta ce, "Ba zan bar ka ba Hayati, musamman a irin wannan lokacin da kake tsananin buƙata ta. Ba zan tafi ba Hayati, na san ba lallai ka gamsu ba, ba lallai ka gamsu ba. Na kasa jurewa ne ko? I'm sorry, ka yi haƙuri, zo ka ci gaba, ba zan sake suma ba." Kanwawa a na akwai iya ko sun kin suma ki cewa wani ya zo sake ba ki suma ba. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Muna gwada wa soyayyan ƙarya. A'a, wallahi kiyaye a kiyaye ɗan Bello wallahi. Wani irin tausayin da tsananin ƙaunarta Don ya ji sun ratsa jinin jikin shi da ɓargon shi. Girgiza mata kai yayi, ya rungumo ta sosai cikin jikin shi, yana sauke wata irin ajiyar zuciya. Tashi ya nufi toilet, ruwa ya haɗa musu, sannan ya fito. Ɗaukar ta yayi cak ba tare da ta ce komai ba. Shi da kanshi ya taimaka mata wajen wanka. Kunyar shi sosai Kausar ke ji, shi ko ji yake tamkar ya haɗiye ta don tsananin soyayya. Baya son fita, shi da kansa ya ciro mata wata rigar bacci doguwa har ƙasa mai taushi. Sai da ya ga ta kwanta ya ja mata blanket, sannan ya shiga part ɗin shi. Singlet da tirikwata ya sa ya dawo, hannun shi riƙe da wani abu. Hawa saman bed ɗin yayi, ya ja blanket ya rufe su. Cikin shauƙi da soyayyar junansu ya jawo ta jikin shi, saman ƙirjin shi ya ɗaura ta, sannan ya ce, "Yanzu zan baki wata kyauta ta musamman wadda ko da kuɗi ba na tunanin za ta iya siya miki irin shi." Murmushi Kausar ta yi ta ce, "Ai ni ka gama bani babbar kyauta wadda ba zan iya sayan ta ba, kuma wayo da dabara ta ba za ta iya saya min ba. Ita ce zuciyarka da ka mallaka min ita. Wannan shine babbar farin ciki na." Murmushin jin daɗi Don ya yi sannan ya ce, "Haka ne Hayati, zuciyata mallakin ki ce. Wannan abin da zan baki zai ƙara miki natsuwa a cikin zuciyarki, kuma zaki farin ciki." Hannu ya kamo ya saka mata wannan kyakkyawan zoben nashi wanda mahaifin shi ya bashi. Wayan shi ya haska mata ya ce, "Kin gane wannan ring ɗin?" Cikin sauri Kausar ta yunƙura za ta tashi, ya yi saurin jawo ta jikin shi ya ce, "Kin san wannan ring ɗin? Sannan kina neman me shi? To Hayati ni ne." Sanar da ita komai abin da ya faru ya yi sannan ya ce, "Ina jiran duk wani hukuncin da za ki yi min Hayati, na shirya ɗaukan komai na hukuncin da za ki yi a gare ni." Idanunta cike da hawaye farin ciki ta ce, ta haye saman ƙirjin shi sosai ya ce, "Yanzu kuwa zan yi maka hukunci." Murmushi ya yi ya rungumo ta sosai ya ce, "Duk da na kawar da budurcinki a baya, sai gashi Allah ya rufe abun shi tamkar ban taɓa shiga ba." Saurin saka bakin da ta yi cikin nashi. Jin haka ya sa Don sauke ajiyar zuciya. Nan fa wasan ya sake canza salo, amma a wannan karon Ya romancing kawai abin ya tsaya sabida yana jin tausayinta. Don da Kausar, bari na barku na leƙa Siyama, na ji wani hali take ciki. Cikin tashin hankali da ɓacin rai Siyama ta tashi zaune daga kwancen da take, sai kuma ta yi saurin sauka daga kan bed ɗin. Bedroom ɗin Umma ta nufa, kura ta shiga, ita ma zaune ta same ta. Kasa jurewa Siyama ta yi, ta faɗa cinyar Umma tana kuka. Cikin kuka ta ce, "Umma, kin ji abin da na ji kuwa jiya?" Wato Umma dan mu san yanayin da suke ciki shine hadda sakin ihu. "Umma, wallahi zan iya mutuwa akan shi Don." Dan jim Umma ta ce, "To, amma ni sai nake ganin kamar yau ne ya fara sanin ta a matsayin ya mace ko?" Wani irin ɓacin rai Siyama ta sake ta ce, "Haba Umma, Umma, gaskiya ba haka ba ne. Ni me yasa hakan bata faru da ni ba? Sannan lokacin da ya yi tarayya da ni, yanayin da yake sarrafa ni ya sa ni tabbatar da ba ni ce macen da ya fara sani ba. Shi kuma ba mai neman mata ba. Kin ga ita ce Umma, sun yi haka ne kawai don a ci zarafina." Kuka ta fashe da shi nan Umma ta ci gaba da lallashinta. Misalin 11 PM Don da Kausar suka fito daga part ɗin shi, falon tsakiya suka nufa. Ganin ba ta yin sauri ya sa Don ɗaukar ta cak har cikin falo ya kai ta. Saman couch ya ɗaura ta, sannan ya ce, "Hayati, bari na leƙa Siyama don na sauke duk wani haƙƙin da Allah ya ɗaura min kamar yadda kika sanar da ni ɗazu." Murmushi Kausar ta yi ta ce, "Idan ka yi haka zan yi farin ciki, sweetie na." Sumbatar kumatun da ya yi sannan ya fita. Jin sallama shi ya sa Siyama da ke cikin bedroom saurin leƙowa ta yadda ba zai ganta ba. Cikin sauri ta koma kan bed ta kwanta. Fitowa Umma ta yi suka gaisa kamar babu komai a ranta. Shiga cikin bedroom ɗin Siyama ya yi, bakin shi ɗauke da sallama. Can ƙasa ta amsa sallamar. Ƙarasawa ya yi kan bed ya zauna cikin nuna kulawa ya ce, "Ya jikin naki?" A hankali ta ce, "Da sauƙi Umma, amma na kasa cin komai tun jiya, gashi duk jikina ciwo yake." Hannun shi ya ɗaura saman kanta zuwa wuyanta sannan ya ce, "Allah ya sa jikin naki babu zazzaɓi. Ki tashi ki je ki ci abinci, za ki ji ƙarfin jiki. Idan kin gama ina so magana da ke a falon tsakiya. Bari na ga Umma na ji bayanin da dokta ta yi a kanki." Ɗaga mishi kai ta yi. Tashi yayi ya fita. Bin shi ta yi da kallo tana jin shauƙin son shi na sake shigar ta. Cikin murna Umma ta shiga zayyano bayanin ƙarya. Dakta ta ce Siyama tana buƙatar kulawa musamman taka, sannan ta ce tana nuna shigar ciki ta sabida yadda jikinta ya girgiza. Za ta dawo nan da wasu kwanaki ta auna ta don tabbatarwa, amma ta jaddada a kula da ita sosai, kar ta zauna cikin damuwa, saboda duk abin da ta buƙata a yi mata saboda kaucewa fitar ciki. Kuɗin aikin ta 30K. Murmushin jin daɗi Don ya yi, ya sake tuna maganar muguwar maganar da wannan mutumin ya yi mai, amma cikin zuciyar shi sai ya ce, "Amma abin mamaki, ta ya za a gane shigar ciki kwana 2? Ko da yake kullum ana samun ci gaba a duniya." Nuna farin ciki Don ya yi sosai sannan ya ce, "Zan ba wa Abdulkarim 200,000 ya kawo miki har da tukuicin wani albishir ɗin." Umma ji ta yi kamar ta yi rawa saboda daɗi dan tarkon su ya kama Don. Yana fita ta shiga bedroom ɗin Siyama daidai lokacin ta fito wanka. Zayyana mata yadda suka yi ta yi daɗi sosai Siyama ta yi har da rungume Umma. Cikin sauri Siyama ta ce, "Bari na shirya, ya ce same shi a falon tsakiya. Na san suna tare da wancan 'yar iskan yarinyar ɗin." Jin haka ya sa Umma saurin fita ta ce, "Ki sauri kam, duk yadda kika san zaki ki dinga jan hankalin shi, ni ma bari na je idona ya gane min komai." Kai tsaye Umma ta nufi falon. Murmushi kissa ta sake ta ce, "Ashe kuna nan a nan?" Jinjina mata kai Don ya yi cikin ladabi. Kausar ta gaida ta faɗaɗa murmushinta ta yi ta ce, "Lafiya lau."
'Yata Kausar, zo nan mana. Tashi Kausar ta yi cikin jin nauyinta, ta nufi inda take za ta zauna a ƙasa. Ta hana ta, ta jawo ta jikinta, amma ta yi sosai ta ce, "Kar ki yi wata baƙunta, ni tamkar Siyama na ɗauke ki. Saki jikinki kin ji, ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki." Murmushi Kausar ta yi ta ce, "To Umma." Jinjina kai Tabawa ta yi wanda ta shigo yanzu ita da Abdulkarim. Shi ma ji ya yi tamkar ya ce hakan ba zai yiwu ba saboda bai yarda da su ba, amma to ya iya. Shi ko Don farin ciki haka ya ji saboda yana son duk wani mai son Kausar. Yadda Umma ta yi kuwa ya ɗauka har cikin zuciyarta hakan take. Daidai lokacin ita ma Siyama ta shigo cikin wata irin shiga da ta bayyana suran jikinta. Kallo ɗaya Don ya yi mata ya ɗauke kai, gurin shi ta nufa kai tsaye. Zama ta yi kusa da shi sosai, ta ɗaura kanta saman kafaɗar shi ta ce, "Baby, na kasa cin abinci fa." Ɗan murmushi ya ce, "To me kike so? Zama da yunwa ai ba zai yiwu ba." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ka kai ni restaurant na ci pizza da shawarma." Ɗan shiru ya yi sannan ya ce, "Ina ga idan kika sa 'yan aikin gidan nan za su yi miki, saboda dukansu suna da ƙwarewa akan girke-girke. Me amfanin zuwa restaurant?" Cikin sauri Umma ta ce, "Haba Afan, ka kai ta mana, ka san fa yanayin da take ciki." Jinjina kai yayi sannan ya ce, "Okay." Kallon Abdulkarim ya yi ya tanke fuska ya ce, "Kai Abdulkarim, ina kuɗi na?" Cikin madaidaicin murya Abdulkarim ya ce, "Brother, wallahi ban ɗauki kuɗinka ba, ni ma ban san yadda aka yi bag ɗin ta je har bedroom ɗina ba." Tsawa Don ya saka mai ya ce, "Kai, ba na son shashanci, ka san kuɗin na su waye? To kuɗi ne na fitar zan kai gidan marayu. Ka san hakkin marayu kuwa? Yanzu ya zama hakkinsu tunda na riga na fitar, sabida rashin imani da rashin tausayi shine ka ɗauke su ko? Yanzu duk yardan da na yi da kai Abdulkarim, amma ka san ni na tsani munafuki mutum kuma na tsani ɓarawo ko?" Cikin sauri Umma ta ce, "Tab, lalle ai kawai ka yi maganin shi, duk yardan da ka yi da shi amma ya maka haka." Ita ko Siyama cewa ta yi, "Baby, ka sa a yi mai dukan tsiya sannan ka kore shi, gaskiya ba za mu iya zama da ɓarawo ba." Cikin kuka sosai Abdulkarim ya ce, "Brother, wallahi ba na ɗauki ma kuɗi ba, kuma ai ka san halina, dan Allah ka fahimta. Anti Kausar, dan Allah ki fahimtar da shi." Gyara zama Kausar ta yi sosai sannan ta ce, "Haba sweetie, bana tunanin Abdulkarim zai yi ma sata saboda tun kafin a tare a gidan nan kake tare da shi, ba kuma ka taɓa neman komai ka rasa ba. Kai tunanin sweetie, ina Abdulkarim zai kai waɗannan manyan kuɗaɗe? Ka tuna Abdulkarim ba shi da kowa a yanzu sai kai. Kar ka yanke hukunci cikin zalunci a halin kana mutumin mai adalci. Insha Allah, Allah zai bayyana wanda ya ɗauki kuɗin nan ko dan darajar maraya. Wallahi sai na yi maganin ku." Jin yadda Kausar ke yin kallonta Don ya yi cikin tsananin soyayya ta cikin zuciyar shi ya ce, "Haƙiƙa na gode ma Allah da ya bani ke a matsayin matata Kausar, duk da ban sanar da ke gaskiyan wannan al'amarin ba, amma sai gashi duk kin fi su kaifin hankali, masha Allah." Sauke ajiyar zuciya ta ita ce, "Brother, tabbas antinka Kausar ta sanar da ni halin da ɗan uwana yake ciki, kuma ni ma na yarda ba za ka iya min sata ba ko da na ₦5 ce. Wani ke son haɗa ni da kai, amma ta Allah ba tashi ba, kuma duk ranar da na kama shi wallahi babu sanayya, hukunci zan yi ma mai muni." Mukullan wasu sabbin motoci ya ciro daga aljihun shi guda huɗu, miƙa ma Kausar biyu ya yi ya ce, "Wannan kyauta ce daga mijinki, ɗaya ta zuwa school, ɗaya kuma ta fita wata hidimar, ke kuma Siyama ga wannan, kai kuma Abdulkarim ga taka." Cikin baƙin ciki Siyama ke juya key ɗin cikin zuciyarta ta ce, "Lallai wato ita har mota biyu, ni kuma daidai da wannan matsiyacin Abdulkarim ɗin Wallahi sai na yi maganin ku. Jin yadda Kausar ke yin godiya da addu'a ya sa ita ma Siyama yin godiyar. Shi ko Abdulkarim har dafa ƙafafuwan shi yayi yana mai godiya sosai. Tashi Don yayi ya ce, "Hayati, ke ma ki shirya mu je restaurant ɗin." Buɗe baki ta yi za ta yi magana, ya yi saurin tamke fuska. "Ku same ni a mota," dan ya san in ba haka ya yi ba cewa za ta yi a barta a gida. Tagumi Hajiya Aisha ta yi tana kallon tuwon masara da miyar ɗanyen kuɓewa da ke gabanta. Wasu zafafan hawaye suka shiga gangaro mata saman fuska. Kallon ta Inno ta yi ta daɗa baki ta ce, "Hajiya, sai dai fa haƙuri, mu a haka muke rayuwa kuma cikin farin ciki. Ni ita dama kin rage tuwon kun bani zan ƙara dan mun daɗe ba mu yi miyar kuɓewa ba, kullum sai kuka kawai. Wallahi kina da sa'a, Hajiya." To fa Hajiya Aisha, tun yanzu kin fara kuka? Wani irin kallon baƙin ciki Hajiya Aisha ta yi mata, sannan ta ce, "Ni kam ban ga abinci a wannan tuwon da wannan miyar mai kama da an wanke kai ba, don haka zo ki ɗauki abunki, ba zan ci ba." Murmushi ta yi sannan ta yi saurin ɗaukar tuwon da miyar ta ce, "Alhamdulillah, ni ko nike buƙata Hajiya, dama kin san Hausawa sun ce abincin wani guba guban wani." Daga haka ta nufi ɗakinta ta bar Hajiya Aisha da tarin baƙin ciki. Tashi Hajiya Aisha ta yi ta ɗauko mayafinta da sauran 'yan canjin hannunta ta fita. Tana fita ta samu Nafe ta ce mai ya kai ta restaurant. Siyama ta riga Kausar isa parking space, gaba ta buɗe ta shiga. Kallon ta Don ya yi ya ci gaba da latsa wayar shi. Babu jimawa Kausar ta iso cikin takunta mai ɗaukar hankali. Don ganin ta buɗe baya ta shiga ya sa Don cewa, "Hayati, ba a wannan motar za mu tafi ba." Daga haka ya nufi ɗayar motar ya shiga. Bin bayan shi ta yi ta shiga gaba. Tada mota ya yi, ganin bashi da niyyar yi mata magana ya sa ta fito daga ɗayar motar. Ranta babu daɗi ta buɗe motar ta shiga suka tafi. Kallon Kausar yayi ya ce, "Hayati, wani restaurant za mu je?" Kafin ta yi magana Siyama ta ce, "Haba baby, ai ya kamata na yi magana a kan haka tunda ni ce na ce ka kai ni ba ita ba." Haɗa fuska ya yi sosai ba tare da ya ce komai ba. Ganin haka ya sa Kausar kallon fuskar shi cikin damuwa, sannan ta maida idonta kan yatsun hannunta. Wani ƙaramin restaurant ya nufa. Ganin haka ya sa Siyama saurin cewa, "Haba baby, kamar ka mu tsaya a wannan ƙaramin restaurant ɗin, gaskiya ba na son wannan." Ko sauraron ta bai yi ba ya yi parking, fitowa ya yi, ita ma Kausar ta fito suka nufi cikin sanyin jiki. Siyama ta fito cikin zuciyarta ta ce, "Lalle dole na canja taku, za ka zo hannuna baby." Sannan ta ida shiga ciki. Ganin Don ya sa wasu daga cikin suka yi saurin miƙewa. Nufar inda yake suka yi suna miƙa mai hannu. Bayan sun gaisa da jama'ar gurin, wasu da basu san waye shi ba suka shiga tambayar waye shi. "Abokina, waye wannan da daga kowa yana son yin musabaha da shi haka? Gashi da gani babba ne, don ko ba sanar da kai ba ka san akwai kuɗi a nan." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Wannan shine Don, sabon ɗan kwangila mai aiki irin na marigayi Alhaji Ismail, kuma babban jami'in tsaro na musamman daga Saudiyya." Jinjina kai ɗayan yayi ya ce, "Lallai shi ɗin na musamman ne. Idan wani ne yana jin yana da irin wannan matsayin ba zai zo cin abinci a wannan ƙaramin restaurant ɗin ba, kuma har da matan shi." Cikin sanyin jiki Hajiya Aisha da ke zaune can nesa da kujeran su Don ta kasa jin cin abincin da ke gabanta. Ta juyo, bayan Don kawai take gani sabida shi ya bata baya inda take baya. Kausar ta zuba mai idanu sannan ta kalli Siyama tana jin faɗuwar gaba. Matsanancin maida Dubanta ta yi kan abincin amma ta kasa ci. Kowa ya sa aka kawo mai irin abincin da yake buƙata, amma shi Don zaune kawai yake yana latsa wayar shi. Ita kuwa Kausar ba wani abincin kirki take ci ba. Siyama cin abincin take sosai. Cikin sanyin murya Kausar ta ce, "Sweetie, baka ci komai ba?" Shiru yayi kamar ba zai magana ba, sannan ya ce, "Amma kin san ban daɗe da cin abinci ba ko? Kuma kin san bana cin abincin kowa sai naki. Bari mu koma sai ki haɗa min lunch idan za ki iya, dan na san jikinki babu ƙarfi." Ta yi kenan. Duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Na gode sosai.